Masu kallo da sauraron wannan shiri, barkanmu da warhaka. Sabiu Abubakar Garba ne ke muku maraba ta cikin wani sabon shirin na Ina Muka Dosa da ke zuwa muku daga nan MAB Hausa TV. Shiri ne da ke gabatar da tsokaci ko sharhi dangane da inda ake da kuma ina ya kamata a dosa, musamman a matsayin wata gudunmawa ta tabbatar da mafarkin inganta rayuwar bani Adama. Shirin na wannan mako dai zai yi duba ne dangane da auratayyar wannan zamani a tsakanin Hausawa ko kuma al'ummar Musulmi, musamman idan aka yi la'akari da yadda addinin Musuluncin ya samu karɓuwa a tsakanin al'ummar Hausawan da a yanzu wasu kewa addinin kallo irin na gado sakamakon daɗewar addinin Musuluncin a ƙasar Hausa. Babu shakka bayanai sun tabbatar da cewa tsarin mallakar mace a ɓangaren maza domin samun nutsuwar rayuwa ba sabon al'amari ba ne tun kafin bayyanar addinin Musulunci a ƙasar Hausa, duk da cewa hanyoyin mallakar na da ƙazanta matuƙa, amma dai haka aka yi ta rayuwa ba tare da wani abu da ke kama da 'yancin mace ba, tunda dai ita mace ba tsaran namiji ba ce idan ana maganar ƙarfi ko jarumta, ballantana a nausa yaƙi. Illa dai kalilan da Allah Ta'ala ya zaɓa ya ba su waɗancan ni'imomi, kuma abu ne mai sauƙi ka iya gane haka tun daga yanayin da Allah maƙagi ya ƙagi jinsin biyu. Damar da ta sanya maza ne ke da ta cewa a kusan komai da ya shafi rayuwar al'umma. Haka dai aka yi ta tafiya, mata na biyayya ga maza ta kowane fanni, duk da irin wahala da kuma cin zarafin da suka rinka fuskanta, har zuwa lokacin da addinin Musulunci ya bayyana a ƙasar Hausa. Addinin Musuluncin da shine 'yanta mace a karan farko daga duk wani nau'in cin zarafi da ake mata. Wala Allah ta ɓangaren maida ta saniyar ware ne a tsakanin al'umma, ko haike mata babu tsari, ballantana kuma halaka ta. Tunda dai kallon da ake yi wa mace a wancan zamani shine nauyi kawai, don haka rayuwarta ba ta da wani amfani idan ba ta ɓangaren biyan buƙatar ɗa namiji ba. Bayyanar addinin Musulunci a ƙasar Hausa ta tabbatar da mace a matsayin bani Adama kamar namiji, domin ko shine ya bata cikakken 'yancin rayuwa, sannan ya haramta haike mata, sai dai a tsari irin na auren da ya zo da shi, ba auren jahiliya ba. Kuma ko da auren ma ya ce haramun ne ga mai gidan ya je ga tarayyar matuƙar tana halin larurar ta mata. Baya da tattara dukkanin bukatunta na rayuwa kan miji ga wacce ta yi aure kenan, sai kuma iyaye ga wacce ba ta yi auren ba, yayin da wacce ta tsufa ma Musuluncin ya ce dole ne a samu wani namiji da zai dinga tsaya mata, lamarin da ke nufin cewa babu wani yanayi na rayuwa kenan da mace za ta rayu babu mai tsaya mata, tsarin da ke haskaka maka cewa lalle fa mace ma'abociyar rauni ce. Babban dalilin da ya sanya muka cakumo wannan batu dai shine domin leƙin yadda rayuwar aure da aurarwa ta wakana a dauri, domin kwatanta ta da halin da muke ciki a yau a ƙasar Hausan, ko ma gano ƙarnin da ya fi alheri. Wancan ƙarfin iko da maza ke da shi dai a baya ya ba su damar adana mutuncin zuriyoyinsu ta hanyar aiwatar da matakan bincike iri-iri domin tabbatar da nagartar matan da za su aurar wa 'ya'yayensu, yayin da a gefe guda kuma sanya lura matuƙa dangane da wanda za su aurar wa 'ya'yayensu mata. Ƙarfin ikon da ya kai ana aurawa yaro ko yarinya mata ko kuma mijin da ba su sani ba, amma biyayyarsu da kuma imaninsu ga nagartar iyayen ta sanya aka yi ta ƙulla irin waccar auratayya a haka, kuma aka yi ta girbe alheri, domin ko ba komai babu wanda ya san cikakkiyar halayyar ɗa ko ya fiye da iyaye. Wancan ƙarfin iko da maza ke da shi ne ya ba da damar samun mutum guda mai ba da umarni a kowane gida, kuma da wuya ka ji ya yanke hukunci an musa masa, ballantana a yi fito na fito da shi. Kwarjinin da ya tsare mata da dama a gidajen aurensu duk kuwa da matsanantan matsalolin da suka rinka fuskanta, lamarin da shine ya taimaka wajen rage fasadi a doron ƙasa cikin wancan zamani. A wannan zamani dai Hausawa na ta gunaguni dangane da yadda tarbiyyar yara ta lalace, duk da cewa su ne manyan gobe. Matsalar rashin tarbiyyar ta haifar da fasadi iri-iri, kama daga fasadi tsakanin namiji da mace, da namiji da namiji, har zuwa mace da mace, yayin da wasu ma ke biyan tasu buƙatar da dabbobi. Baya da matsalar tsaron da ta dabebe ƙasar Hausan, domin ko an kai jallin da ko da tukunyar tuwo ba ta iya kwana akan murhu. Idan ko aka barta, to ba shakka ba a tafi sayan wata idan gari ya waye. Domin ko matasan Hausawan da ma yara ƙanana da dama sun yi nisa wajen tsallaka gidajen mutane, inda suke sace duk wani abu da zai iya sayuwa a wannan lokaci da ake lakabi da ci gaban zamani. Bayan 'yan mata da dama da su ma suka rungumi ta'adar sata ko sani a gidaje, matsalolin da ke fayyace maka rashin shugabancin da ke addabar gidajen Hausawan wannan zamani. A wani bincike da shirin Ina Muka Dosa ya gabatar ta hanyar jin ta bakin mata dangane da yadda suke kallon adadin gidajen da ke ƙarƙashin ikon maza da kuma waɗanda ke ƙarƙashin ikon mata a kaso 100. Wasu dai sun ce 50-50 ne rabon, yayin da wasu kuma suka ce a'a, mata ne ke da kaso 60 yayin da maza ke da kaso 40, inda wasu ma ke ganin matan ne ke da kaso 70 yayin da mazan kuma ke da kaso 30 kacal. Ƙididdigar da ke fayyace maka irin nisan da al'ummar Hausawa ta yi da rabauta, tun da dai ai annabin ƙarshe, ɗan Abdullahi Farin Jakada ya faɗa cewa Duk al'ummar da ta baiwa mata jagorancinta ba za ta taɓa rabauta ba. Fasahar da tuni ƙasashen Turai suka riƙe ta hanyar daƙile mata daga riƙe mukamai masu haɗari, yayin da a gefe guda kuma suke kwakwazon tabbatar da 'yancin mata a wannan nahiya ta hanyar ƙungiyoyi iri-iri. Mugun karatun da tuni matan Afirka suka haddace shi a matsayin makamin yaƙi da mazajensu. Matsalar da ta kai jallin da mata ne manyan alƙalan gidaje da dama a ƙasar Hausa ta hanyar haɗa kai da 'ya'ya domin mai da mai gidan waraki. Lamarin da ya kai matakin da mace ce ke yanke hukuncin wa za a aura kuma waye za a aurarwa a gidaje da dama. Kuma ko da matsala ta samu a tsakanin 'yar da aka aurar daga wancan gida da mai gidanta, abu ne mai sauƙi ka ji mai gidan ya ce da mijin, "Je ka same ta," a yayin da mijin ya ziyarci gidan sakamakon matsalar da ta girma. Lamarin da ke tabbatar maka da cewa zuriya ta lalace kenan. Wasu dai na ganin wannan matsala ta juyin mulkin mata a gidajen aure dai ta bujiro ne sakamakon yadda magidanta suka yi sanya wajen aiwatar da ayyukansu ta kowane ɓangare, kama daga haƙƙin ciyarwa da shayarwa da tufatarwa da magani da kuma ilmantarwa. Laifukan da ake ganin su ne suka baiwa mata damar haɗa kai da 'ya'ya domin rufawa kansu asiri ta hanyar bazama zuwa duniyar tallace-tallace, duniyar tallan da take zaizaye ni'imar kunya daga fuskar ɗa namiji ballantana 'ya mace. Yayin da wasu kuma ke ganin kwakwazon Yahudu da Nasara cewa ana take haƙƙin mata ne silar zabarar matan zuwa wancan juyin mulki. Juyin mulkin da ya sanya mata ke cakuduwa da maza a kasuwannin kowane fanni domin tara duniya. Yayin da a gefe guda kuma suke amfani da matsayinsu na mata domin tara duniyar. Baƙaƙen ɗabi'un da suke gadarwa 'ya'yayensu. To komai ya kamaci al'ummar Hausawa da mahukuntanta su yi domin shawo kan wannan damuwa? Dole ne sarakunan gargajiya su koma gudanar da irin ayyukan da aka san su da su a baya, ta ɓangaren tirsasa al'ummar su zama akan tafarkin tarbiyya da kuma kyawawan al'adun Hausawa, musamman ta hanyar korar duk wata bakuwar al'ada, ko da kuwa a lokutan badangarci ne irin su aure. Sai dai babu yadda za a yi wannan yunkuri ya yi nasara matuƙar sarakunan gargajiya ba su daina ba da mukami saboda kuɗi ba. Dole ne al'ummar Hausa ta dawo da salon tarbiyyar nan da aka santa da shi a baya, cewa ɗa na kowa ne, ta yadda duk wanda ya girmi wani na da ikon tsawatar masa a gida da unguwa da kuma gari. Amma dole ne sai masarautu sun karfafi wannan tsari, lamarin da a ƙarshe zai yi maganin ta'adar tuhumar mai tsawatarwa daga ɓangaren uwa ko uba. Dole ne al'ummar Hausa ta koma yin takatsantsan da karɓar baki, idan kuma ya zama wajibi a karɓe su saboda ci gaban zamani, to a sanya musu idanu sosai ta hanyar sanar da su tsarin zaman domin gudun dagula rayuwar yara manyan gobe. Dole ne malaman addinin Musulunci su dukufa wajen sanar da mazaje bala'in da ke jiran duk mai gidan da ya yarda ya miƙa ragamar gidansa ga mace, sannan da matsa musu wajen aiki da ayan nan da ke cewa mata su zauna a gidajensu, kada su rinka fita irin yadda jahilan farko suka rinka fita. Dole ne 'yan gwagwarmaya na gaskiya, ba neman kuɗi ba, su haska wa 'yan boko hatsarin da ke tattare da sakarwa mace mara baki ɗaya, da kuma nusar da su da ma al'ummar Hausawa tugun Yahudu da Nasara na rusa nagartar al'umma ta hanyar amfani da mata. Masu kallo da sauraron wannan shiri, ɗan abin da muka iya tattaro muku kenan a wannan mako. Sai kuma makon gobe idan Allah marin jayi ya bar mu a raye. A madadin ɗaukacin ma'aikatan MAB Hausa TV, Sabiu Abubakar Garba ke mana fatan alkhairi.